أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، يقول الله في سورة البقرة: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah, Muna gode wa Allah, muna jinjina mishi, muna roƙonsa da ya raba mu da sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu shiriya wacce za ta kai mu zuwa ga aljannar Firdaus. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Baƙara, ya ce shi hajji wasu watanni ne ƙididdigaggu da ake yi a cikinsa. Da haka duk wanda Allah ya ba shi damar zuwa aikin hajji, to ya sani ba a kwarkwasa a lokacin aikin hajji, ba a fasikanci a lokacin aikin hajji, ba a jayayya da musu a tsakanin juna a lokacin aikin hajji. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan dokoki ne domin su tsare mu, ma'ana bin su ya tsare mu daga lalacewa da kuma tambaɗewar ayyukanmu na ibada. Allah ya ce abin da kuka aikata na alheri Allah ya sani, ku yi guziri, amma ku sani mafi alherin guziri shine guzirin tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Sai Allah ya ce wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Malaman tafsiri suka ce farkon maganar Allah yana magana ne da masu aikin hajji kaɗai, amma a tsakiya da ƙarshen maganar Allah ya haɗa kowa da kowa. Faɗinsa cewa mu yi guziri, musamman guziri na tsoron Allah, wannan ba iya ma'aikacin hajji ba. Hata kai da kake Najeriya kana da buƙatar guziri na tsoron Allah. Cewa ku ji tsorona ya ku masu hankali, wannan ba shi da alaƙa da ma'aikacin hajji kaɗai, ya luzumci duk wani musulmi wanda yake doron ƙasa baki ɗaya. Ma'aikatan hajji da Allah ya azurta su zuwa aikin hajji, Allah ya musu wani tagomashi da ba kowa yake samu ba, sai wanda Allah ya zaɓa, sai kuma wanda Allah ya rubuta zai samu wannan tagomashi ɗin. Nassi na Alƙur'ani ya nuna mana cewa aikin hajji alheri ne, akwai amfani mai ɗimbin yawa, domin Allah ya faɗi nassi ƙarar ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Mutane za su je aikin hajji ne don su halarci amfani, su ci amfanin junansu. Amfani ta fannin kankarewar zunubai da kuma samun tagomashi daga gurin Allah. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da ɗan Mas'udu a Jannatul Firdaus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'ul hajja wal umra, ku bibiyar da aikin hajji da umra, sai ce fa innahuma yanfiyanil dhunuba wal faqr. Domin aikin hajji da umara suna kankare zunubi suna kuma yaye talauci. Kama yanfil kiru kabasal hadid ko khabasal hadid, kamar yadda ziga-zigin makera ke wanke ƙarfe daga duk wani datti. Ma'aikatan makera za su fi fahimtar wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka samu ƙarfe wanda yana da tsatsa, yana da ƙazanta da datti a jikinsa a dandambare, wanda ba wata wuƙa da za ta iya kankare shi ya fita. Amma idan aka saka shi a wuta aka ba shi wuta, sai kaga tun kafin a ɓare hihi da kansa yana ɓarewa. Daga ƙarshe su zo su sa abin kankarewa da wankewa su kankare shi, ka gan shi fes ya fita. To annabi ya ce aikin hajji da aikin umra yana kankare wa musulmi zunubi kamar yadda ake kankare wannan bakin ƙarfe a makera. Yana warkar da matsalar talauci kamar yadda ake kankare wannan ƙarfe. Yasa da wahala, da wahala mutum ya bibiyi aikin hajji da umara a rayuwarsa, matuƙar Allah ya hore masa, ka gan shi cikin talauci da kuncin rayuwa, da wahala. Yayin da wasu ke ji a jikinsu ko suke da aƙida a ransu cewa yawan zuwa aikin hajji kashe kuɗi ne da ɓata kuɗi, akwai wanda yana ganin aikin banza ne, kashe kuɗin banza ne zuwa aikin hajji. To ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa yana cewa umara da aikin hajji tana kankare talauci, tana kankare talauci. Hadisin manzon Allah Abdullahi dan Mas'udu ya rawaito shi jama'a. Bayan wannan falala, Allah Maɗaukakin sarki ya gafartawa kaf gaba ɗaya waɗanda suka je aikin hajji, musamman a wannan rana, Ranar Arfa. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ranar Arfa idan ta kama, sai mutane sun taru, sun yi cincirindo, sun yi ayari, sun yi maɗuɗu. Sai Allah ya leƙo ya kalle su, sai ya ce mala'iku ma su leƙo su kalle su. Allah ya tambaye su, waɗannan su waye? Ce bayinka ne ya Allah. Me suke buƙata? Me suke faɗa? Ce ambatonka kawai suke yi, suke kiran sunanka. Me suke buƙata? Ce gafararka da biyan bukatunsu na rayuwa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku shaida gaba ɗayansu na gafarta musu. Da haka duk wanda yake wannan fili magfurun min adh-dhunub, an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Kuma malamai suka ce dukkanin abin da Allah ya ce in kai ya gafarta ma, matuƙar bai zo da nasi ƙarara cewa ƙaramin zunubi ko babba ba, suka ce da manyan da ƙananan gaba ɗaya Allah ya yafe mu. Sai fa idan nassin ya nuna sigaru dhunub ne, wasu malamai suka ce sai a nuna cewa sigar ne, amma in aka dunkula magana aka sake ta ba ƙaidi, suka ce to ya ƙunshi ƙanana da kuma manya. Da Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci ƙanana, to manyan ma za mu ainihin wato, a kuka nisanci manya, ƙananan ma za mu ainihin wato gafarta muku. A takaitan takaitawa, wannan na daga cikin falala na wannan rana ta tsayuwar Arfa. Tsayuwa ce wanda babu tsayuwar da ta kai ta daraja da kima da martaba. Tsayuwa ce wanda ta haɗa duk sassanin duniya gaba ɗaya, dukkanin nau'ukan musulmin duniya, babu wanda ba su da wakilai a wannan ƙasa ko kuma a wannan guri. Za ka yi mu'amala da mutane da yawa, za a amfana ta hanyar ilimi, za a amfana ta hanyar wa'azi da liman zai yi bayan sallah da aka gabatar raka'a biyu, da kuma wuni da za a yi a gurin ana ainihin wato ibadoji da addu'o'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce du'a'u yawmi Arafa, addu'ar ranar Arfa karɓaɓɓiya ce ba tare da wani shamaki ba daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmar cewa yaumi Arafa, wannan sai ya nuna hatta mu da muke nan, mu ma mun shiga cikin wannan hadisi, domin da annabi ya ce mawqiful Arafa, addu'ar tsayuwar Arfa, to wannan da ya nuna iya wanda suke Arfan ne kaɗai za su yi addu'a Allah ya karɓa. Kai da kake Najeriya babu kai a lissafi. Amma cewa ranar ya nuna mu ma yanzu muna ranar, don haka muna da damar yin addu'o'i kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa mana addu'o'inmu, ka yaye mana matsalolinmu da damuwoyinmu. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwana musulmi, wannan rana ce wanda bai samu zuwa wannan ainihin wato fili ba, to ya ribace ta ta hanyar yin azumi a rana irin ta yau. An yi ta tattaunawa, an yi ta muhawara ta ilimi tsakanin malamanmu akan cewa idan azumi ya zo ya haɗu da ranar Juma'a ba za a yi shi ba. Wannan magana magana ce wacce ba ta da tushe balle makama. Kuma alhamdulillah, malamanmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi ta ba da amsa akan wannan magana. Amma ga ƙarin bayani kamar haka. Abu na farko, muna so mu kalli hadisin da annabi ya ce kar a yi azumi ranar Juma'a. Hadisin ya zo yana magana ne akan keɓance azumi ranar Juma'a, ma'ana ka ware ran Juma'a haka siddan, ba siɗi ba saɗaɗa, ka ce za ka yi azumi ran Juma'a. Wannan annabi ya hana, kamar yadda ya hana ranar Asabar. Kai tsaye ka ware wani azumi ran Asabar ka ce bari ka yi azumi yau, annabi ya hana wannan. Kai tsaye ka ce bari ka yi azumi yau Juma'a, annabi ya hana wannan. Amma wannan bai hana idan wani azumi na sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗo maka ranar Juma'a ko Asabar ka yi shi ba. Wannan bai hana ba. Domin ga misali akalla guda ɗaya zuwa biyu. Mutum ne ya saba yin azumin Annabi Dawud, yau ya sha gobe ya azumi, yau ya sha gobe ya azumi. Sai aka wayi gari yau Alhamis ranar shansa ne, gobe Juma'a ranar azuminsa ne. Kaga ai ba za ka ce ba zai yi azumi a wannan ranar ba, dan ba keɓance Juma'ar ya ta musamman don ya azumi ba, faɗo masa ta yi a yanayin da hima ba haka ya lissafo wa kansa ba. Sannan mutum ne yake azumi na sitta Shawwal, tun da Shawwal ya kama bai samu lafiyar jiki ne ya azumin sitta Shawwal ba, sanda Shawwal ya zama saura kwana hida cur, sai ya fara yau ya samu sauƙi.
Yayi ɗaya, yayi biyu, yayi biyar, yau na shida, yau Shawwal zai fita, kuma yau Juma'a. Zai bar shi ko zai yi kayansa? Domin ba shi ya lissafo wa kansa haka ba, Allah ne ya tsaro mishi. Akwai azumin kwana 3 a kowanne wata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wa musulmi, shine ranar 14, 13, 14, 15. Shikenan, ranar 13 sai ya kama maka ranar Laraba, ranar 14 sai ya kama maka ranar Alhamis, ranar 15 sai ya kama maka ranar Juma'a. Za ka yi ko ba za ka yi ba? Za ka yi. Saboda haka wannan fatawa da wasu, Allah ya saka musu da alheri ya kuma ganar da mu da su baki ɗaya, suka bayar cewa ba za a yi azumi ranar Juma'a ba, wannan fatawar ba ta sami gindin zama ba, in ji malamanmu na sunnar manzon Allah. Saboda haka idan wani azumi ya faɗo ma ranar Juma'a, to za ka yi shi. Saboda haka duk wanda suka ba da wannan fatawa, muna addu'a Allah ya gafarta mana da mu da su baki ɗaya. Amma dai wannan fatawar malamai ba su goyi bayan ta ba daga cikin malaman ilimi. Manya-manyan malamai na duniya sun ba da fatawa akan wannan saɓanin wannan magana. Haka kuma malamanmu na wannan zamunna da muke rayuwa sun ba da amsa akan irin waɗannan maganganu. Saboda haka idan mutum bai ci abincin karyawa ba da nufin zai koma gida ya ci abinci dan ya ji an ce ba a azumi ran Juma'a, to ya sani cewa wannan ba fatawar malamai na sunna na hakika ba ne. Da haka yanzu haka yana iya cewa ya ɗauki azuminsa, domin wani abun ban burgewa da ban ƙaye a sunnar manzon Allah, shi azumin nafila ba a kwana da niyyar shi, ma'ana ba lallai ba ne. Kana iya wayar gari yau in ka buga ka ji ba na karyawa, ka ce to ina ma azumi tunda ma abun haka ne. Magana ta ƙare jama'a. Ina fata an fahimci magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka. Idan gari ya waye yakan tambayi na Aisha, ya tan mata akwai abin karyawa, ta ce babu, sai ya ce ina azumi. Saboda haka sunna ne ma idan kai haka kayi koyi da fiyayyen halitta, farin jakada, babba dan Abdullahi, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha. Saboda haka a yau ɗin nan idan baka karya ba, matuƙar waccan fatawa ce da ta hana ka ɗaukar azumi, kuma yanzu baka ci komai ba, kawai ka zace da azumin ka, azumin ka ya zauna daram daƙam insha Allah ta'ala. Ya ku ƴan uwana masu albarka, a ƙwararren lokaci nake mana nasiha da mu yi yanka saboda Allah. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya buƙatar jinin dabba, baya buƙatar namanta, abin da yake buƙata ku yanka da tsoronsa da sunansa. Ku yanka don jin tsoron shi, ku yanka don neman yardar shi. Ku daina alfahari da nama da dabbar da ka siyo. Ku daina ɗaure rago a ƙofar gida don ya dinga me ana cewa ragon Alhaji wane kenan. Wannan ba shi ne buƙatar layya ba. Ku daina ɗaura shanu a ƙofar gida kuna nuna wa mutanen anguwa kuna cewa ai 280,000 kenan, ai bara ta 170 na saya. Kana alfahari da abun, kana nuna isa da bankama. Wannan baya daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku yi ƙoƙari ku tsarkake zuciyarku dangane da wannan ibada, tana da matuƙar muhimmanci, akwai alheri mai ɗimbin yawa a cikinta. Ku raba nama bisa tsari na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ɓangare a yi sadaka, wani ɓangare a yi kyauta, wani ɓangare kuma a ainihin wato ci a gida. Amma malamai suka ce ka iya yin ɗayan ukun gaba ɗaya. In ka ga dama ka sadaukar da naman kaf, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wakilta Sayyidina Ali akan ragunan shi, ya ce idan aka gyara, aka feɗe, aka yi komai, ka rabar da naman har da fatar ka ba da ita sadaka. Ya ce kar ka ba wa mahauci ko kwandala, ma'ana ko yanka ɗaya a cikin naman, inna ma nu'tihi min indina, mu za mu bashi a cikin aljihunmu. Saboda haka Annabi ya sa aka rabar da naman gaba ɗaya. In imaninka ya kai haka ba matsala, hajiya ba za ta yi kwarwa da ihu ba, to shikenan. Idan wannan bai samu ba, to babu laifi kai kyauta da naman duka, kai kyauta da hidan ana yin sadaka ana yin kyauta. In wannan bai samu ba, babu laifi ka cinye daga kai sai yaranka da matanka. A to mutum matansa uku jama'a, ƴaƴansa tara, ya yanka ƙwaya ɗaya, ai kaga wannan bataliya ita ma ta isa ta kalmashe shi. Saboda haka ba sai ka raba wa wani ba, kana iya cinyewa a gidanka kuma layyarka rangadadau babu abin da ya same ta. Kawai dai mutane za su ce ka zama zumbuluka kan marowata, kaga wannan ko matsala ce daban. Allah ya shiryar da mu. Don haka mu yanka da sunan Allah, mu nemi yardar Allah, mu kuma yi abin da Allah zai ji kanmu akan wannan ibada mai muhimmanci. Yayin da su suke aikin hajji.
Suke addu'o'i suna mawqiful Arafa, Allah duka ya gafarta musu bi nassi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. To mu kuma mai amfani da waɗannan ibadoji wajen nema wa kanmu yardar Allah da gafara Allah da rahamar Allah. Sannan daga ƙarshe mu dage da addu'o'i. Wannan rana ce ta karɓar addu'a garanti. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa addu'ar ranar Arfa karɓaɓɓiya ce. Saboda haka karkai wasa da buƙatarka, da buƙatar ‘yan uwanka, da buƙatar al'ummar musulmi, da damuwoyin al'umma, mu saka su a ciki, mu gaya wa Allah, Allah ka amsa mana buƙatunmu ya Allah. Sannan kar mu yi wasa da addu'a wa ƙasarmu da irin bala'i da masifu da ke fuskantar wannan ƙasa, da tashe-tashen hankula, da matsaloli da kashe-kashe. Kuna ga kwana 2 da wuce prison ɗin ina ne Kuje, an je an fasa shi. Mutanen BH kusan mutum 60 da wani abu, jigajigan 'yan ta'adda duk sun watse gaba ɗaya, sun bazu a ƙasa, ba a san kuma me zai biyo baya ba sai Allah. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yaye mana wannan masifa, ka kawo mana sauƙin wannan bala'i. Sai an tare can sai ta can ya balle, sai an tare can sai ta can ya balle. Don haka muna buƙatar addu'o'i sosai a cikin waɗannan kwanakin. Kwanaki ne guda uku, ko mu ce guda huɗu, ko mu ce kwanaki ne kala huɗu, dukkansu suna da muhimmanci. Na farko ita ce yawmu tarwiyya, ita ce jiya lokacin kwanan Mina. Summiyat bi yawmi tarwiyya, an kira ta ranar tarwiyya ne saboda a wannan lokaci a can baya zamanin su Annabi da sahabbai ana gasa rana kuma babu ruwan sha. Ana gasa rana kuma babu ruwan sha. Da haka sai aka samu wasu bayin Allah suka killace ruwa akan hanya da bakin titi, duk wanda ya zo wucewa za a bashi ruwa ya sha. In ya jika da zufa jagab yana neman galabaita, a jike shi da ruwan sanyi don ya farfado. Da haka sai manzon Allah ya kira ta yawmu tarwiya, ranar shayar da mahajjata. Aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Saboda haka shayar da mahajjata a yanzu haka maganar da muke muku, akwai kamfanoni da wasu manyan attajirai a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ba su da aiki da dukiyarsu illa irin waɗannan ayyukan. Saboda ko jiya ina dubawa sanda zafi ya kai 44 degree Celsius, 44 degree zafi sanda ya kai 44, saboda tsananin zafi ko 35 fa zafi ya kai an gasu jama'a, balantana 40 har da ƙwaya huɗu. Saboda haka aka kira ta ranar tarwiya saboda ana galla zafi a ranar. Sannan ga jama'a wasu a kafa suke tafiya, wasu akan doki, wasu akan alfadari, wasu akan jakuna. Ita ne ranar farko. Rana ta biyu ita ce yau, ranar Arfa, wanda rana ce ta karɓar addu'a da addu'o'i. Rana ta uku ita ce gobe, yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah wanda duk duniya kowa a wannan lokaci ya riga ya sallah, da wanda suke can da wanda suke sauran sassan duniya gaba ɗaya. Sai kuma kwanaki da za su biyo baya waɗanda ake kiransu ayyamu tashriqi, su ne na huɗu, su ne ranar 1 da 2 da 3 da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu cewa wanda wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. Saboda haka muna addu'a Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya yi mana matsalolinmu, Allah ya sa aljanna ta zama makomarmu, Allah ya karɓa mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ka yaye mana duk wata damuwa, Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa, Allah ka sa aljanna ta zama makoma a gare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم قض حوائجنا وحوائج من طلب الدعاء منا يا رب العالمين. اللهم قض حوائجنا وحوائج من طلب الدعاء منا يا رب العالمين.
اللهم قض حوائجنا وحوائج من طلب الدعاء منا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر أوطان المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في وطننا نيجيريا وسائر أوطان المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولايتنا غومبي وسائر ولايات المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا عباداتنا. اللهم تقبل منا نسكنا. اللهم تقبل منا صيامنا في يوم العرفات يا رب العالمين. اللهم هذا يوم عظيم، هذا يوم تقبيل الدعاء، فاقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم هذه يوم الإجابة، أجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم إنا نحن فقراء إليك، فاغننا برزقك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا حي يا قيوم يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. Ya Allah, muna roƙonka da dukkanin abin da annabinka ya roƙe ka na alheri, Allah ka haɗa mu da alherin duniya da lahira. Ya Allah, wannan rana mai albarka ka saka mu cikin gafartattu ya Allah. Ya Allah, duk ibadar da musulmi suka yi a wannan rana, Allah ka amsa musu ya Allah. Duk addu'ar da musulmi suka yi da wanda suka je aikin hajji da mu da muke nan, Allah ka amsa mana. Allah ka yaye mana matsalolinmu. Allah ka sa aljanna ta zama makomarmu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka ba mu ladan azuminmu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa aljanna ta zamto makomarmu ya rabbal alamin, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, akwai wanda suka buƙaci addu'a a gurinmu, ya Allah ka biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ka yaye wa kowa damuwarsa. Allah ka taimaki kowa a cikin al'amarinsa. Allah ka sa aljanna ta zama makomarmu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Allah, zaɓuɓɓuka da suke zuwa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari ya Allah. Ya Allah, ba dan halinmu ba, Allah ka kawo mana masu tsoronka ya Allah, wanda suke kiyaye dokokinka ya Allah, wanda za su yi mana abin da zai cire mu daga wannan hali ta sanadiyarka ya Allah. Allah ka zaɓa mana irin waɗannan shugabanni ya Allah, ba dan halinmu ba. Allah, waɗanda suke kai, Allah ka sa su gama lafiya. Kusakuransu Allah ka ba su ikon gyarawa kafin su sauka ya Allah. Matsalolin da muke fama da su, Allah ka yaye mana su kafin su sauka ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.